Ba mutunci ba ne da su. So magana ta ƙarshe da zai na gama, sai in mun haɗu a gobe a masallacin mai Ingila. Magana ce da ta fara tasowa yanzu a jihar Kaduna, musamman watakila na gani ɗazu a BBC. An ce gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauko wanda ba musulmi ba a matsayin mataimakin gwamna. To shine mutane suke tuntuɓa su ci mu mai ra'ayinmu. Na ce a to ku dama tun can dama ba ku san ra'ayinmu ba. An yi Muslim Muslim ɗin nan, kun ce an yaudare ku, ko ba ku kuka ce ba? To tun da kun gane Muslim Muslim yaudara ce, to shi mai girma gwamna abin da ya kamata ai kare ba hanyar da za ku ce an yaudare ku, an yaudara da addini ku, ko ba kai kamata yi ba? An yi Muslim Muslim ɗin nan, kun ce ma kai daga ƙarshe waɗanda ba musulmi ba su suka fi amfana da gwamnatin. Ba ka haka faɗa ba? To mu ma ba mamaki nan gaban aka yi kiristan kiristan, watakila mu ma musulmin mu fi alfana. Ai duniyar juyin juyi ce, ko kuwa? Eh, duniya juyin juyi ce. To mu dama mun faɗa, ba ma tallan ɗan takara dan addini. A'a, ita Najeriya yanzu maganar addini, duk yaudarar da za a yi wa mutane da rigar addini an yi. Ba wannan yanzu al'umma take buƙata ba. Al'umma tana buƙatar shugaban da zai shugabance ta daga kowane ɓangare ya fito ya kwatanta mata adalci. Lala wannan ba shi ba ne matsalar 'yan ƙasa? Eh, shi ne abin da ake buƙata. Saboda haka mu wannan na ce a wannan kasan kowa da nashi abin nan. Kuma ni ba ruwana da mataimakin, ba shi nake da alaƙa da shi ba, ni gwamna nake da alaƙa da shi. Kuma ni shi zan yi. Yawwa. Ko ta ma daɗi ko katta ma, in lokacin zaɓe ya zan yi da kiyarin Uba Sani zan ce a zaɓa. To a zan ce a zaɓa. Eh? Kuma in na faɗi wannan saƙon, ka fahimce ni. Ina faɗar saƙon ne ga wanda ya yadda ni malamin shi. Dan Allah in baka yadda ni malamin ka ba ne, dan Allah saƙon bai dame ka ba. Ina mamakin mutane wani lokaci abin da bai shafe su ba sai su zo su yi mai, sai su ɗora wa ainihin wato sai su ɗora ma kansu. So wannan shine. Saboda haka a tsarin doka ta ƙasa dai bai yi laifi ba. Kuma tunda kun ce yaudara ake yi da sunan Muslim Muslim, to ka gani ban ga laifin mai girma gwamna bai kauce ma hanyar da za ku sake cewa an yaudare ku, ko kuwa? Kuma jihar Kaduna jiha ce da kowa, ko ka yadda ko kakka yadda, ta haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba. Da Allah, da kafin Muslim Muslim ɗin da bayan da aka yi Muslim Muslim ɗin, a yanayin tafiyar da tsarin shugabancin mai ya canza? Eh, ita wacce aka ɗauka mace ce. Kwanan nan na je Kafancan, na ji koke-koken da mutane suke a kanta. Ko ni na ji koke-koken da a ai ba sai na kira sunanta ba. Ni na ji koke-koken da mutane suke a kanta. An fahimta? So saboda haka daga sanda aka ce an ɗauko ta a matsayin wacce ba musulma ba, shikenan sai jihar Kaduna ta koma daular musulunci? Eh, saboda haka tunda Allah ya jarrabe mu ƙasar haka za a zauna. Musulmi ba zai iya koran Kirista ba, Kirista ba zai iya koran ba musulmi. Saboda haka mu muna addu'a ne Allah subhanahu wata'ala ma ya sa a yi zaɓen lafiya a gama lafiya. Ko ba shikenan ba? Da kuma ba sai na faɗa maka ba, ka san inda zan yi. In lokaci ya in na fitar da sako bai shafe ka ba, in kai ba ɗalibi na ba ne. Halas kawai shikenan kawai. Saboda haka muna eh
Yana kudu muna gabas.
Saboda haka muna addu'a ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Allah ya masa tawfiki, Allah ya taimake shi, Allah ya riko da hannunsu. Akwai wata lalacewa da ta same mu. Na faɗa nan gaba yana cikin matsalolin da nake rubutu a kansu yanzu. Hukuk na shugabanni akan al'umma. Akwai wani abu da na fahimta jiya a masallacin Khamis Al-Misri da muna karatu. Kun ga mun faɗa, na ce zakkar da Sanata Abdulaziz Yari ya bayar ta hannunmu wannan shekarar, da adadin mutanen da aka ba, da yadda wannan amfanin ya taɓa mutum sama da 2,000. Kuma na faɗa na ce a 'yan kwanakin nan ya taimaka wa ɗalibai da za su yi karatu sun kai mutum 2,055. Kuma na ce a jihar Zamfara Sai da aka ɗauki local government guda 19 nan, kowace local government 14 ko? To aka ɗauki kowace jiha, aka ɗauki mutum 50 50, aka tura musu naira miliyan 1 1 a matsayin zakka. To sanda kake wannan bayanin, ka kalli fuskokin mutane da kyau, za ka ga in kana bayanin shugaba wani alheri ba daɗi suke ji. Ƙwarai, abinda mutane suke so shine sanda duk ka zo kan shugaba ka tsine mai albarka. Wa ashabihi alladhina hamalu al-ilma safiya wa ballagu ad-din wafiya wa ala man sara ala tariqihim wa tafa asarahum ila yawmiddin. Amma ba'du, yan uwa, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 13 ga watan Safar, hijira ta babba ɗan babba, farin jaka da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1448, wanda ya daidai da 28 ga watan 7, shekara 2026, a wannan masallaci na ɗan Fodiyo, inda muke gabatar da darasi duk ranar Talata cikin littafin a Asalibul Mujrimina, wanda wannan karatu da muka ɗauko shi daga cikin watan Almuharram, wanda za mu ƙare shi cikin watan Safar, ta yadda kuma 'yan uwa sun ba da shawara, muka ci insha Allah za mu ɗauki ranar Lahadi, in ma ya zaman da safe ƙarfe 10:30 ko da daddare, wanda zai zamanto za mu ci gaba da kawo wannan karatun, ɗorawa za mu sai zamanto wayanda suke bibiyan mu ta kafofin sadarwa sai su ci gaba da bin mu ta nan. Amma lallai wajibi ne a lokacin da waɗanda za su yi ma 'yan Shi'a raddi na karatu suka yi ƙaranci cikin ahli sunna, kamar yadda Shehu Abdullahi wanda ya rubuta waƙa ta Rasa'i lokacin da Malam Mustapha irasu, ya ce: "Walaƙad faqattu akhan habiban nasiran fi dinina idh a'wazal ansaru." Ya ce haƙiƙa na rasa ɗan uwa mai taimako cikin addinin mu a lokacin da masu taimaka ma addinin suka yi kaɗan. A mun taɓa tattaunawa da wani ɗan Shi'a, sai ya ce idan ina so in san ko su suwaye, in je in saurari tattaunawa da aka yi da su Tal'udi da Malam Jafar da su Malam Bin Usman. Na ce masa ko shakka ba na yi suna da falala a kanmu ta fuskar sabiƙa, amma na ce in malaman kuma suka ce za su tattauna da mu kan aƙidan nan, sai kuma da ku da su kun sha wahalar da ba su sha a hannunmu ba. Ma'ana malaman ku sai sun sha wahalar da ba su sa hannun su Malam Jafar ba. Yawwa, saboda haka kamar yadda na faɗa ko kwanan nan, na sake ba da kuɗi a siyo min wasu littattafansu. To shi yasa ana maganan littafi sai wani ya zo sai ya magana ta yan gari, yan hayaniya. Wannan hayaniyar da kuke ganin ta taso yanzu a duniya, ko zura mata ido, ku bata lokaci. Fa amma zabadu ne fa yazhabu jufa'an, wa amma ma yanfa'u an-nas fa yamkusu fil ardi. Wa'inda suke biye da mu a darasin da suka gabata, a jiya a masallacin Malam Khamis Al-Misri, na kawo hujja da littafin Al-Ihtijaj na Tabarisi, wannan cewa waƙi'an nan da ta faru ba na nan baka nan, amma ga al'imam Ali Zain al-Abidin na lokacin da ya shiga Kufa, mutanen Kufa suka taso itare su, ishe musu: "Nashattukum billahi, ina haɗa ku da Allah." Ya ce musu: "Hal ta'lamuna annakum katabtum ila abi? Kun san cewa ku kuka rubuta wasiƙu zuwa ga babana? Babana izo wa khada'atumun, kuka yaudare shi, wa a'taytumuhu al'ahda min anfusikum al'ahda wal misaqa wal bai'ata, thumma qataltumuhu wa khadaltumuhu. Sannan babana ya zo ya kuka yaƙe shi, sannan kuka tabar da shi." Da shi sa in mutum ya san tarihin Shi'a, Kakkai mamaki waɗanda suka kira ɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko jikansa suka yaudare shi. Ga littafin nan Al-Ihtijaj na Hussein At-Tabarisi, Abi Mansur Ahmad bin Ali bin Abi Talib At-Tabarisi. Al-Ihtijaj gashi a shafi na 330 daidai. Baban shi ya tabbatar da cewa waɗanda suka kira baban shi suka ce ya zo, su kuma suka kashe shi. So a jiya sai na ce yanzu za mu yi don musamman magana da Malam Abu ɗazu ya kira ni ya ankarar da ni a halƙoƙin da suka rage mana gobe Laraba da Alhamis da Asabar, ba zan tike magana ba sai na tike ta da maganan Yazidu, ta yadda wannan matsalar mutane ba su sani ba. Kafin fa mu tunkari matsalar nan mu fara tattauna, 'yan Shi'a fa baza wasu kewa cewa Ahlus Sunna ne fa suka kashe al-Imam Hussein. Kuma jiya na karanta muku a littafi cewa kalmar nan da 'yan Shi'a suke faɗa, ya lasaratul Hussein, a aƙidar 'yan Shi'a ta raja'a sun ce annabi zai dawo. Duk wani annabi da ka san Allah ya aiko duniya zai dawo. Abin da aka yi wa annabawan na cutarwa da ƙaryatawa da kisa za su rama. Kuma daga cikin abin da zai sa manzon Allah ya dawo, sai da na Ali ya dawo, annaba su dawo, sai sun ɗauki fansar jinin al'imamu Husaini da aka kashe. Wannan aƙida ce da karanto ta a littafin mutanen nan. Kaga da na ce ga ta a littafi, sai wani ce a'a, ƙarya ne, ba littafin. Ke sa babban abin da ɗan Shi'a ke garkuwa da shi don ya kare kanshi ita ce taƙiyya. Sanda duk ya ji kama tsayi ta fuskar hujja, sai ya koma ce ai su ba komai inganta a gurinsu ba. Da shi sa kake ganin sai mu ƙarana, mu kawo hujja ta littafi, sai kuma mu kawo hujja ta ga ta ana yi. An fahimta ai. Wani ne san kowa ya bai ke wannan kiran. An fahimta yi. Sai kuma ya zamanto gashi kai tsaye. Saboda haka ina faɗa wa mutane, kun ga wannan magana da nake faɗa, duk wanda saƙona ke kai ne a yanzu ya ɗauki takarda da biro ya sa dalla ya rubuta. Ina rantse maka da Allah, yana cikin karamata da kona bar duniya sai ya bayyana. Ce maka da na yi, babu wani abu da Shi'a ta taɓa ya taimaki addinin Musulunci. Saboda ai ba aƙida ba ce da ta fara kwanan nan, sama da shekara 1000 da Allah ya aiko annabi. Da na ce Shi'a ba za ta taɓa taimakawa addinin Musulunci ba, ake ganin ko kaman wani gillo kake da shi, ko wata hassada, ko wani ci gaba. A'a, ina faɗa ne akan ilimi da basira. A cikin ƙalubalen da na yi jiya, kuma zan maimaita, na ce idan dai Kudus ce, yau sama da shekara 1000 tun da Allah ya aiko annabi, ba a taɓa samun wani ɗan Shi'a ya karɓi Kudus hannun wanda ba musulmi ba. Kuma da wannan ɗan su faɗe shi, ni kuma zan zama ɗan Shi'a. Wallahi ai alƙawari na ɗauka, saboda samun wannan shi zai gamsar da ni da gaske nan gaba za su taimaki Musulunci. In ko kaga Shi'a, wannan ƙalubalen da na yi, na ce duniyar Shi'a ta fito da wanda ya taɓa karɓar Ƙudus hannun wanda ba musulmi ba, da alƙawarin zan zama ɗan Shi'a, su kasa fito da shi, kasan babu. Idan ko shekara 1000 da ya wuce ba su taɓa yi ba, alga ta malam, abin da ya rage yanzu nan gaba, wayannan na yanzu ne kake tsammana za su iya karɓan Ƙudus? Na faɗa na ce duk wanda suka taɓa karɓan Ƙudus hannun wanda ba musulmi, 'ya'yan sunna ne, ba 'ya'yan Shi'a ba. Sai da na Umar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, ƙarƙashin jagorancin Abu Ubaida Amir bin Jarrah, sannan sai Salahuddin Ayyubi. Wannan ƙalubale ne ga duk wanda ke ganin cewa Shi'a Musulunci za ta taimaka. To ga ƙalubale. In ma kai ba ɗan Shi'a ba ne, kana goyon bayan su da na ce babu, sai kai zuciya, sai ka fito, sai ka ce akwai. An taɓa wata shekara da Ƙudus tana hannun wanda ba musulmi, 'yan Shi'a suka karɓo.
Sai ka ce ga shekarar da aka karɓo, ga kuma wanda suka karɓo Kudus ɗin hannun wanda ba musulmi ba kuma 'yan Shi'a ne. Shikenan, ka hutar da ni. Amma in ba wannan dan ka koma ka yi zage-zage, ka ce munafakai, ka ce masu goyon bayan waye waye, to ai kaga sai ta bayyana kenan wannan shine abin da ke faruwa. Wayanda suke da mahadin da suke jira ya dawo ya zo ya rusa Ka'aba, ya tada Abubakar da Umar daga kabari, ya babbaka wutar, ya babbake shi, ya tada Nana Aisha daga kabari, ya tsayin mata da haddi, ya zo da sabon Qur'ani. Wayannan ne kake tsammanin wasu za su taimaki addinin Musulunci? Mun kunna a nan gurin cikin karatattakanmu abinda ba dan Shi'a sun buɗe ƙofa ba, yau Kirista ya kafe kyamara ya ci Abubakar Allah ya tsine mai, ya ci Umar Allah ya tsine mai, ya ci Allah ya tsine wa Usman, ya ci Khalid bin Walid, ya ce da Annabi da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su suka kashe manzan Allah, ya ce wa Nana Aisha la'ananniya. Dan Allah, kana ganin in ba dan da 'yan Shi'a suka buɗe wa Musulunci wannan ƙofar ba, a Najeriya Kirista ya isa ya buɗe kyamara ya kira matar manzan Allah ce mata la'ananniya? Eh, to sai ka auna ka gani addinin da za a koya wa mutane wanda har Kirista saboda an buɗe wannan ƙofar yana iya hawa kyamara ya ce wa matar manzan Allah la'ananniya, wannan addinin Musulunci zai taimaka ko ruguza Musulunci zai? Wannan fa ita ce aƙidar Shi'a wacce ake taiwa daren mutane da ita, ana ganin cewa Musulunci za ta taimakawa. To bayan na kawo maganan al'imamu Husaini, zan kawo wasu maganganu, zan tafi a gurguje. Al'imamu Ali Zain al-Abidina, banda waccan maganar da ya kawo a cikin Al-Malhuf a shafi na 86 da kuma Nafsul Mahmum shafi 357, wa inda mamarra al-Imam Ali Zain al-Abidina wa qad ra'a ahl al-Kufati yanahuna wa yabkun, da ya ga mutanen Kufa suna kuka, zajarahum qa'ilan, sai yi musu tsawa yake cewa: "Tanahuna wa tabkuna min ajalina, kuna kuka saboda mu." Yace: "Fa man alladhi qatalana?" To waye ya kashe mu in ba ku ba? Wannan maganan al-Imam Ali Zain al-Abidina. Ummu Kulsum, 'yar Sayyidina Ali, 'yar uwar al-Imam Husaini da aka yi abin a gabanta, a cikin Al-Malhuf shafi na 91 da Nafsul Mahmum 363 da Maqtalul Husain 316 da Lawa'ijul Ashjan 157 da Maqtalul Husain li Murtada Iyad shafi 86 da Tazlimuz Zahara shafi 261. Lokacin da ita ma Ummu Kulsum ga abin da take cewa: "Ya ahlal Kufa, sau'atan lakum, ya ku mutanen Kufa, wannan abin ya muku muni." Tace: "Malakum khazaltum Husainan wa qataltumuhu?" Me yasa kuka kira al-Imam Husaini yazo kuka tabar da shi, kuka kashe shi? Wantahabtum amwalahu wa rastumuhu wa sabaitum nisa'ahu wa nakaftumuhu. Sai ta ce musu: "Fatabban lakum wa suqan lakum." Ta faɗi doguwar magana a kansu wacce abin ya faru a gabanta. Zainab, ‘yar Sayyidina Ali, ‘yar uwar al-Imam Husaini, ita ma haka ta ce lokacin da take magana da mutanen Kufa, ta ce: "Atabkuna wa tantahibuna? Ai wallahi," ta ce musu, "fabku kasiran wadhaku qalilan." Yanzu kuna kuka akan cewa an kashe mu. Ta ce musu: "Za ku yi dariya ɗan kaɗan, za ku yi kuka mai yawa. Faqad dhahabtum bi ariha wa shanariha walan tarkasuha bi gasli ba'daha abadan, wa anna turkasuna qatl salil khatamin nubuwa." Tace ba za a taɓa muku rangwame kashe wanda yake da alaƙa da tsatsan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. Daga nan sai malami na huɗu, wa'annan wa'anda aka yi abin a gabansu, Zainab, Ummu Kulsum, al-Imam Ali Zain al-Abidin, ƴaƴan Sayyidina Ali, ‘'yan uwan al-Imam Hussein, wancan ɗa ne, wa'annan ‘'yan uwa ne, sai suka faɗa. Ga wannan malamin Jawadu Muhaddisi a cikin Mawsu'atu Ashura shafi na 59 ya ce: wa qad addad kullu hadhihi al-asbab.
Wa'annan asbab ɗin duk sun kai ila an yu'ani minhum al-imam Ali alaihi assalam al-amrayn, wa wajaha al-imam al-Hasan alaihi assalam minhum al-gadara. Yace al-imam Ali kafin su wanda suka bibiye mu, mun faɗi yadda Kufa ta zama gidan yaudara, yadda suka mu'amalanci Sayyidina Ali da yadda suka fuskanci al-imam Hassan, ta yadda suka yaudare shi. Sannan wa qutila bainahum Muslim bin Aqil mazluma, a gaban su kuma aka kashe Muslim bin Aqil. Wa qutila al-Husayn atshanan fi Karbala, sannan a gaban su aka kashe al-Imam Husaini yana jin kishi a Karbala, qurbal Kufa wa ala yadi jayshil Kufa, kusa da Kufa, sannan a hannun mutanen Kufa. Husaini Kaurani a littafinsa Rihabu Karbala a shafi na 61 da 60 ya ce cewa ahlul Kufa lam yaktafu bit tafarruq an al-Imam al-Husaini. Bayan da ya je ya tara su ya musu magana, daga baya suka zo suna watsewa. Ya ce ba wai sun watse kaɗai ba ne sun ƙyale al-Imam Husaini. Sai ya ce bal, kai bari ka je, in taqalu natijata talawun mawaqifuhum wa turgibur Rahman. Karbalan nan da suka zo sai suka ɗauki wani mataki na goyon bayan shaidan da abin da zai yarda da shi da kuma abin da zai fusata Allah. Sannan ya sake wata magana shi Husaini Kaurani a cikin wannan littafin shafi na 61, ya ce wa najidu mawqifan akhar, za mu samu wani matsayi na daban, ya dullu ala nifaqi ahlil Kufa, wanda ke nuna mutanen Kufa da suka ce al-Imam Husaini ya zo munafikai ne. Sai ya ce ya ati Abdullahi bin Hauza at-Tamimi ya kifa amama al-Husain alaihi salam wa yasihu. Wannan mutumin Abdullahi bin Hauza ya zo tsaya gaban al-Imam Husain yana ihu, yana ce afikum Husain, cikin ku akwai Husain? Sai ya ce wa hada min ahlil Kufa, wannan yana cikin mutanen Kufa. Sai ya ce wa kana bil amsi min shi'ati Ali alaihi salam, a jiya fa yana cikin yan shi'a Sayyidina Ali. Sai ya ce wa min al mumkin, kai abu ne ma da zai yi an yakuna min alladhina katabu lil imami, yana cikin waɗanda suka rubuta wasiƙu zuwa ga Imam Husaini, aw min jama'ati Shifsin wa ghairihi alladhina katabu thumma yaqulu ya Husain abshir bin nari. Sannan kafin al-Imam Husaini ya mutu sai da ya faɗa ma Husaini cewa ina maka albishir da wuta. Sannan Murtada Mutahhiri a littafin Al-Malhamatul Husainiyya, juz'i na 1 shafi na 129 da juz'i na 3 shafi na 94, yake ta wala raiba, ko kwanto babu, annal Kufa ta kanu min shi'ata Ali, garin Kufa yan shi'ar Sayyidina Ali ne. Wa annal ladhina qatalu al-Imam al-Husayn, ya ce waɗanda suka kashe Imam Husayn, sai ya ce hum shi'atuhu, yan shi'arsa ne. Ya ƙara wata magana ya ce fa nahnu sabaqa an wato asbatna anna hadhihi al-qadiyya muhimma min hadhihi an-nahiya, wa qulna aidan, muka sake faɗa cewa bi anna maqtal al-Husayn ala yadi al-muslimina, a hannun musulmi aka kashe al-Imam Husaini. Sai ce bal ala yadi shi'ati ba'da mudi 50 aman, a hannun 'yan shi'a bayan wucewar shekara 50 faqat ala wafatin nabi, li amrun muhayyarun wa lughzun adibun wa mulfitun lil gaya. Kazim al-Ihsa'i an-Najafi yake cewa innal jaysh alladhi kharaja li harb al-imam al-Husayn alayhi assalam, rundunar da ta fito don ta yaƙi al-Imam Husayn, sai ce 300 ya alfin, sun kai wajen mutum 300,000. Sai ce kulluhum min ahlil Kufa, ya ce dukkan su mutanen Kufa ne. Sai ya ce laysa fihim shami, ba mutumin Sham, garin su Yazidu, wala Hijazi, ba dan yankin Makka da Madina, wala Hindi, wala Pakistani, wala Sudani, wala Misri. Yace babu mutumin Indiya, ba mutumin Pakistan ko mutumin Sudan ko Misra, wala Ifriqi. Yace ba wanda ya tashi daga nan Afirka. Sai ya ce bal kulluhum min ahlil Kufa, dukkan su yan Kufa ne. Qad tajamma'u min qaba'il shatta, daga kabilu daban-daban, da sunan Shi'a suka kira Imam Hussein ya zo kuma aka aiwatar da abin da aka aiwatar. Al-Qazwini a littafin Tarihi Kufa a shafi na 113 ya ce wa mimma nuqima, daga cikin abin da aka kyamata ala ahlil Kufa, annahum ta'an Hasan, sun soki al-Imam Hasan bin Ali alaihi wasalam.
Wa qatalul Husayn, suka kashe al-Husayn ba'da an istad'uhu, bayan su suka kira al-Imam Husayn. Sannan wato Muhsin al-Amin yake faɗa cikin Ayanu Shi'a, shine malami na 10, a shafi na 26, cewa sun baya al-Husayn min ahli al-Iraqi, sannan mutanen Iraki suka yi ma al-Imam Husayn bai'a 20,000, mutum 20,000. Yace gadaru bihi, suka yaudare shi, wa kharaju alaihi, kuma su suka fito suka same shi, wa bai'atuhu fi a'naqihim, mubaya'ar da suka yi tana wuyansu, sun maqataluhu faqataluhu, suka kashe shi kuma. Wannan maganan ya kawo ta a Shekul Mufid a cikin Al-Irshad fi ma'arifati hujaji ibadi, fi ma'arifati hujajillahi alal ibad, a juz'i na 2, shafi na 35 da shafi na 39. Yace falamma khataba Ubaidullah bin Ziyad ahl al-Kufa wa azabahum huwa arabahum, yayin da Abdullahi bin Ubaid gwamnan ya zo yi musu huɗuba, ya tsoratar da su, tafarraqan nasu an Muslim bin Aqil, mutane suka fara watsewa. Alga ta malam, idan ka zo muka gayyato ka, muka ce mun maka mubaya'a, ko za mu mutu ba za mu juya maka baya, me ya kamata mu ba mu cika ba? Shine ai mun ce sahabba annabi da gaske, kaga sun juya? Ai kaga ba su juya ba. Eh, tunda mun kawo hadisi muka ce gashi cikin Muwadda, al-Imam Maliku ya kawo a Kitabul Jihad. An gama yaƙin Uhud na biyu, kowa ya san jarrabawar da aka yi a samu a Uhud. Akwai daga cikin sahabban da wani inda ake guduwa nan yake damfara, ana magana yana cewa wallahi yana jiyo ƙanshin aljanna a bayan can gurin. Shi yasa da aka gama Uhud za a juya a tafi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kakkumanta da jarrabawar da aka samu, an kashe mutum 72. Shi manzon Allah ya samu kansa a wani yanayi mai wuya. Za a juya, annabi ya juya bai ga Sa'ad bin Rabi al-Ansari ba. Ya ce wasu habbai: "Man ya atini bi khabari Sa'ad bin Rabi al-Ansari?" Waye ne ya zo min da labarin shi? Aqama ar-rajul, wani mutum ya min ya ce: "Ana ya Rasulullahi, ni." Wannan mutumin ita fi yana ta yawo tsakanin gawakin da aka kashe, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Mutumin nan sai ya dago kansa, ya ga mutumin nan yana ta kai ko yana dagowa, sai ya ce masa: "Mashi anuka, me kake nema ne?" Yana juyowa sai ya ga shi ne, sai ya ce masa: "Ba asani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ati yahu bi khabarika, manzon Allah ne ya aiko ni in zo masa da labarinka." Sai ya ce: "In ka je ka ce wa annabi ina gaida shi, sannan kuma ka nan da ka gani," ya ce, "an riga an zartar da mutuwa a kai, da mashi da suka da kibiya wuri kusan 11." Ya ce: "Nan inda ka ganna a kwance, an riga an zartar da mutuwa a kaina, ba zan iya tashi ba." Sai ya ce: "To tun da kai mutumin Madina ne, Ansari," ya ce, "wa akhbir qaumaka, ka ba mutanenka labari, annahu la uzra lahum inda Allah yawmal qiyama. Duk wani mutum da ka san ansari ne, mutumin Madina, kafin in koma zuwa ga Allah, ga saƙo daga gare ni zuwa gare shi, ka ce babu wani wanda za a tsaye da alƙiyama ya kawo uzuri gaban Allah, Allah ya karɓa. In qutila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wahidun minkum hay, in aka kashe annabi wani a cikin ku ya rage yana da rai." Ya ce: "Wallahi sharaɗi, ko mutanen Madina, duk rigimar da za ta taso, to ku yadda kowa ya mutu kafin annabi ya mutu." Ya ce: "Amma wallahi idan wani ya fara mutuwa, in annabi ya mutu ba a kare shi ba, wanda duk ya bari da rai, wallahi tallahi in aka tsaya gaban Allah bai da uzuri." Ya ce: "Ni wasiya ta kenan." Shi yasa Abu Ayyub al-Ansari da aka je yaƙin Qustantiniya, wani da ya fada cikin makiya aka kashe shi, sai wani ya ja ayat cewa ayya, wannan mutumin ya jefa kansa cikin halaka.
Sai ce masa kwata-kwata wannan ayar ba haka take ba. Ya ce mu mutanen Madina mu muka ɗauko alƙawari cewa za mu ba Annabi jininmu da kuɗinmu da ranmu har sai manzon Allah ya isar da saƙon Allah. Ya ce lokacin da muka zo muka fahimci addini ya fara tabbatuwa, to gudunmawar da muke ba Annabi ta kuɗi don a ci gaba da ciyar da addini, sai mutane suka fara riƙe kuɗinsu. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Kaga sai da Allah ya fara kawo infaki sannan ya ce kada ku jefa kanku cikin halaka. Da haka aka mutanen Madina ishara cewa inda suna da kuɗi, gudunmawar da ya kamata su ba Annabi su riƙe kuɗin su ƙi bayarwa, za su jefa kansu cikin bala'i saboda alƙawarin da suka ɗauko. Wannan malamin a Sheikh Muhammad Mahadi Shamsuddin, a littafin shi Sauratul Hussein Zurufuha wa Matiyatuha, a shafi na 117 da 115, yace innal ladina qatalul Husaina, wanda suka kashe al-Imam Hussein, hum ahlul Kufa anfusuhum, mutanen Kufa ne. Al-mustama'ul Kufi bi kutubihi bi kutalihi wa qaba'ilihi wa ahzabihi. Yace mutanen Kufa, ƙabilun da ƙungiyoyin, yace lam takunil Kufa madinatan shi'iyyan khalisa bil ma'anal qaqaidi. Ya kawo wasu maganganu wai ai Kufa a lokacin ba Madina bace da ta zamanto 'yan Shi'a da ma'anan aƙida da ake magana. Amma abin da ake cewa an ɗan Shi'a yana maka wayo. A yanzu ba sai su ce maka Shi'a tana da asali a Ƙur'ani ban kai magana sai mutum ya jawa inda min shi. Kwanan nan naga wani da gamu ya sha baƙin rawani, lokacin da ya zo yana magana wai Shi'a saboda wallazi min shi'atihi, cewa sukar Shi'a a dukkan alfazu da Allah ta'ala ya ambaci Shi'a a Ƙur'ani, idan ka cire guri ɗaya, babu inda Allah maɗaukakin sarki ba da zargi ya ambace ta ba. Kuma nan ana maganan Annabi Ibrahim ne da aka gama sai aka ce wa inna min shi'atihi, daga cikin dangin Annabi Nuhu waɗanda suke kan addinin da Annabi Nuhu yake kai, Allah sai ce la Ibrahim, saboda iz ja'a rabbahu bi qalbin salim. Amma kai ka mutu kana kiran ya Ali, ya Husaini, kuma ka ce ka mutu da zuciya salim, ya Mahadi, ta ina? To nan ne kaɗai. Amma shi Annabi Musa da Allah, ka koma ka karanta kissoshin, ai zaka ga shi wancan dan shi'an abin da yi. Ba Allah da ya ce wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin min ahliha ba? Lokacin da ya shiga garin, malamai suka faɗa cewa shi Annabi Musa, sun ce gaflatin min ahliha, lokacin da mutane ke bacci da rana suna huta, fa wajada fiha rajulain yaqtatilan, sai sa mutane guda biyu suna rigima. Allah sai ya ce hada min shi'atihi wa hada min aduwi. Yanzu ba dan Shi'a kidahumi bane. Yaushe zaka ɗauki wannan ayar ka ce wai Shi'a tana da kyau saboda dan Shi'an Musa? Sai mutum ya ce wai shi dan Shi'an Musa ne, shi dan Shi'a Ibrahim. To shi wannan dan Shi'an barkaji da Allah ya ce hada min shi'atihi, wannan yana ɓangaren Annabi Musa, wa hada min adu, wannan yana ɓangaren maƙiyansu. Allah sai ya ce fastagasahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduhi, wanda ke dan shi'ar Annabi Musa sai ya taimaki nemi gudunma akan wanda yake maƙiyansu. Wa wakadahu Musa faqada alai. Lokacin da Annabi Musa izo kawo ma dan uwan shi, shi wanda aka ce dan Shi'a ne, akan wancan, sai ya kashe shi. Ba lokacin bane Annabi Musa ya ce qala hada min amali shaytan, ai wannan aikin da ne aikin shaytan ne. Ki qala rabbi bima an'amta alayya, Allah saboda ni'imar da kai mun, ka san falan akuna zahiran lil mujrimi, Allah ba zan taimaka mutumin da yake mujrimi bane. To a lokacin da aka yi haka, fa asbaha fil madinati khaifan yatarqab, sai aka waye gari annan Musa yana taka a cikin garin Misra. Fa idan ladhi istansarahu bil amsi yastasrihu, sai ga mutumin da ya biyo hanya jiya an tare shi, sai gashi ya sake biyo hanya an sake tare shi, yana ihu cewa Annabi Musa ya kawo mar ɗauki.
Ƙala, sai Annabi Musa ya ce masa innaka lagawiyyun mubin. Kai kana da matsala. Kai wani irin bataccen mutum, ka biyo hanya jiya ka samu matsala an tare ka. Ai yau da ka tashi ba sai ka canza wata hanya ba, ko kuwa? Kuma ya za ka sake biyo hanya ka sake samun matsala, kuma yanzu kai ihu in sake shigan ma? Kuma jiya fa saboda shi a ƙwace shi, garin kwatar shi ba aka kashe wani ba. Sannan lokacin da aka kisan nan dan a daga Annabi Musa sai shi. To yanzu Annabi Musa saboda ya mai magana ya ce masa innaka lagawiyyun mubin. To daga faɗa mai wannan magana, tare da haka falamma arada, lokacin da Annabi Musa inifin an yabi shi billadhi aduwwul lahuma, ya kai farmaki an yabi shi billadhi huwa aduwwul lahuma, ya kai farmaki ga wanda yake makiyinsu ne. Duk da ya mai magana ya nuna baka kyauta ba, dan me zaka biyo hanyar nan ka samu matsala a tare ka kuma ka sake biyowa? Qala, sai ce a'a, ya Musa, ya kai Musa, a turidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil amsi? Wato yanzu ni ma so kake ka kashe ni kamar da ka kashe wani jiya. Ku lura da kyau. To wannan fa shine abin da faɗan shi'a, sai ce wai shi dan shi'an Musa ne. To ga abin da dan shi'an Musa ya mai. An yi kisa saboda shi, ba wanda ya san an yi kisa saboda shi, yanzu ya zo ya tuna. Lokacin da Annabi Musa ya yi nufin zai sake ɗaukan mataki ga wannan, ƙala, sai ce ya Musa, a turidu an taqatulani kama qatalta nafsan bil amsi? Wato ni ma so kake ka kashe ni kamar da ka kashe wani jiho. Kai bari ka ji maganar da ya faɗa ma Annabi Musa, sai ya ce in turidu illa an takuna jabbaran fil ardi. Yace Annabi Musa, na fahimce ka, kai ɗan kama karya ne a doron ƙasa. Wa ma tu gyara. Wannan dan shi'a nake faɗa ma Annabi Musa cewa Annabi Musa jabbaran fil ardi. To kai ka ji wanda malamin ka saboda jahilci sai ce maka shi dan shi'an Musa ne. To ka ji abin da dan shi'an Musa ya mai. In turidu illa an takuna jabbaran fil ardi wa ma turidu an takuna min al muslimin. To daga nan ne shi ɗayan yana ji dama an yi kisa, kaman a ce maka an kashe jami'in tsaro ne, gwamnati ta baza kuma ta an kasa gane waye kisa. To wanda kuma aka yi kisan saboda shi sai ya bayyana cewa ai wane ne yi kisan, kuma a gaban wani jami'in tsaron. Shikenan, shi wannan yana cewa Annabi Musa ne ya kashe wani jiya, kuma ya ce na lura kai ɗan kama karya ne, ba gyara kake so kai ba. Yana ji sai danna da gudu ya je kai report, ya ce wanda aka kashe jiya aka rasa wa ya kashe shi, Musa ne. Shikenan, ana cewa Musa ne, shikenan sai majalisa aka kira mitin daga ga Allah ya ce waja a rajulun min aqsal madinati yas'a. Lokacin da aka je aka zauna a mitin ne, a mitin din aka ɗauki matsayi ɗaya. Wani cikin wanda ya halarci mitin ɗin shine ya silalo jiki ya taho. Ƙala, ya ce ya Musa, innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Ana can ana mitin akai, kuma an riga an zarta a mitin ɗin in an kama ka a kashe ka kawai. Fakhruj inni laka minan nas, wala fataka garin nan, nasiha nake ma. To dalilin fa gudun Annabi Musa daga garin Misra kenan fa ya tafi Madayana ba. Allah sai ya ce fa kharaja minha khaifan yatarqabu, qala rabbi najjini min alqawmi zalim. Wanda ya jama Annabi Musa fa guduwa daga Misra ya tafi ba dan shi'a ne ba a irin fassarar su. Eh, a irin tasu fassarar to dan shi'a ne, tunda suna cewa su ɗan shi'an Musa ne, ɗan shi'a Ibrahim. To ka ji abin da ɗan shi'an Musa mai jami bala'i. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce walamma tawajjaha tilqa Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil. Shi yasa saboda bakar wahalar da Annabi Musa ya sha a tafiyar, da ya samu inuwa ya zauna, Allah madaukakin sarki ya faɗa wato fasaqalahum ma summa tawalla ila dhilli faqala rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Allah, yau duk abin da ka saukan min na abinci, Allah ina da buƙata. To kaji irin yadda suke. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Akwai tafsirin shi'a da shi'a Sayyidina Ali. Kun gane kuwa? Maimakon Sayyidina Ali zai koma ya zama mabiyin Annabi Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya dawo shi ma mabiyin Sayyidina Ali ne. Wannan akwai shi a rubuce, kuma ku lura da kyau ku gani. Ai yadda na faɗa na ce karatuttukan da muke a 'yan kwanakin nan, ba jahilan ba, masu zagin su malaman a kabira mujrimi haɗin, ai suna ganin karatun, kowa banza yi da shi. Yawa, saboda sun san ba magana kawai nake yi da ka ba, kuma wallahi sun san ina da littattafan su yanzu. Wadaka duk maganar da zan yi in ce sun faɗi kaza, ɗauko littafi zan in ce ga inda kuka faɗi wannan magana. To shi yasa kaga malami na 11 kenan. Na 12, Sayyid Jafar Murtada al-Amili, a littafinsa Sahihun min Siratul Imam al-Husaini, a juz'i na 4, shafi na 215 da 218, ya ce wa mimma la shakka fihi, cikin abin da babu kokonto, wa tadullu alaihi an-nusus at-tarikhiyyatul mu'tabara, nassoshi na tarihi wanda ake lura da su suka tabbatar, huwa anna alladhina basharu qital al-Husayn, waɗanda suka yaƙi al-Imam Husaini kai tsaye fi Karbala, hum ahlul Kufa, sune mutanen Kufa, wa qadatuhum, wato hum wujuhu ahlul Kufa, kuma jagororin su manya-manyan mutanen Kufa ne, wa ashrafuha alladhina bay'u Musliman, masu ɗaukakar ta waɗanda sai da suka fara wa Muslim bin Aqil mubaya, thumma takallu anhu, sannan suka ƙyale shi. Sai ce fakanu baina shahidin lil qitali wa musharikin fihi wa radin fihi. A cikin su akwai wanda ya musharaka wajen yaƙin da aka yi, wanda ya halarci yaƙin, akwai wanda ya yi musharaka a ciki, akwai wanda ya yadda. Walakin na sai dai ce a nan gurin nunabbihu, za mu faɗakar, ala anna hada la ya'ani anna al-mubayi'ina kanu shi'atan haqiqiyina mukhlisina. Kare zai gyara, wai bai nufin cewa inda suka yi sayyidina Husaini ba wai yan shi'a ne na haƙiƙa, bal kana fihim al-umawi al-khariji, wai akwai Banu Umayya daga waje, wal ami alladhi yasuquhu at-tama'u war-ra'bu, da kuma gama garin mutane wanda kwaɗayi da tsoro ikoro su. Wanda wannan magana da ya faɗa magana banza ce, ƙarya ya faɗa. Shine abin da yake tabbatacce, tunda al-Imam Husaini ya faɗa cewa ƴan shi'a ne suka kira shi, ko ga Ali Zainal Abidina ya faɗa. Jiya na karanto addu'o'in da Imam Husaini yayi kala kala a siyaƙin kusan guri bakwai, yana cewa Allah kai hukunci tsakanin ya da mutanen da suka kira ni, suka ce in zo, na zo kuma suka yaudare ni, suka kashe ni. Magana ta zama alhaddul fasil a wajen jayayya. Sannan malami na gaba shine Abdullahi Al-Mamaqani. Abdullahi Al-Mamaqani a littafinsa Tanqihu Malqal fi Ilmin Rijal yake faɗa cewa Muqaddimatul Mu'allif fi Tahqiq Ahwal al-Firq wal Qaba'il, ya ce innal mutatabbi'a lit-tarihi, mutumin da yake bibiyar tarihi, ya alamu ilman yaqinan, ya sani sani na tabbaci, anna jaysh Ibn Ziyad, rundunar Ibn Ziyad, alladhi hasara al-Husayn, wanda suka tsare al-Imam Husayn fi tafi Karbala, wa qatalahu, suka yaƙe shi, suka kashe shi, sai ce kanu min ahlil Kufa, cikin mutanen Kufa suke. Wa hum alladhina katabu, su suka rubuta wa al-Imam Husayn bi da'awatihi, suka kira shi. Walakin ad-dunya qarratun, ya ce sai dai da kuma al-Imam Husayn ya zo, duniya ta ruɗe su. Wasayfa ar'abahum, takobi yayi mai ai shi yasa muke ce muku ba da gaske suke yi ba. Fa ba'u akhiratuhum bidunya, sai suka siyar da duniya da lahira. Fanqalabu ala man da'ahu, sai suka juyo akan wanda ya kira su. Walam yakun alqa'iluna ghayra ha'ula'i almuntasibina ja'fariyan ila hadhihi almadina. Wannan magana da yake nan, Allama Baqir al-Majlisi a Biharul Anwar, a juz'i na 45, shafi 375 da shafi 380, ya ce wa kana min khizlani ahli al-Kufa lil Husaini, daga cikin tabar wadda mutanen Kufa suka yi ma al-Imam Husaini, mimma la mazida alaihi, cikin abin da babu ƙari a ciki, sai ce fa innahum katabuhu miraran kasira, su suka rubuta al-Imam Husaini ba so ɗaya ba. Wa sa'aluhu al-quduma alaihim, suka nemi lalle ya taso ya taho, liyansuruhu, za su taimake shi, wa yubayi'uhu, za su yi masa boya'a. Falamma ja'a rasuluhu Muslim bin Aqil, lokacin da Muslim bin Aqil ya zo a matsayin ɗan saƙon da ya fara aikawa, ambassador, sai ya ce baya uhu, Minhum 30 an 80 alfan, mutum wajen 80,000 suka yi masa ba au aksar. Thumma nakasul bai'a, sannan sai suka warware mubaya'ar da suka mai jami'an, wa takhallau anhu inda shiddatil amri, suka ƙyale al-Imam Husaini lokacin da al'amari ya tsanani, hatta buddilat tilkal bai'atu bisuyufi shaharuha fi wujudi sayyid shuhada yawm Ashura. Sai suka musanya da mubaya'ar da suka mai da takobin da su suka zare ta, sannan suka fito ranar Ashura suka kashe al-Imam Husaini. Haka ya faɗa Sayyid Hibatullahi Addin Ash-Shahristani a littafinsa An-Nahdatul Husainiyya, shafi na 88 da 92, cewa ya wala raiba fi anna alladhina walau wato wallu karithata Karbala, ko kokonto babu wanda suka jibinci al'amarin abin da ya faru a Karbala, wa harabul Husaini, suka yaƙi al-Imam Husaini, sai ce hum jama'atun min ahli Kufa, wa'annan su ne jama'ar mutanen Kufa. Sai ce wa qad tamayyaza ha'ula'i an haqiqatul wala'i was sidqi. Sai ce fa inna sultatal umawiyya bi qiyadati Ibn Ziyad istata'at bit tarhib wat targhib. A idan kun san za a iya tsorata ku, wasu kuma a ba su duniya su juya baya, dan me mutum yana zaune za ku rubuta mai ku ce ya taho, ku ce kun shirya za ku mutu akan shi? Eh, ko kuwa dan me za ku yi haka? Sai yake cewa an tusakhkhira quluba ulaika al'amma wal ashraf liqitali sibt rasulillahi. Sai ce fa ba'ud dina bi ardil hadira, sai suka siyar da addini da kaddara ta duniya wacce za a samu yanzu yanzu. To shi yasa cikin karatun da za mu yi nan gaba akwai matsala ta khumusi cikin abin da ke riƙe shi. A bar ku ji, kun ga in shi a sana da wani abu yanzu, da aure na dindindin da aure na mutu'a, wanne ya fi kima addinin Shi'a? Da zakka da khumusi, wanne ya fi kima? Khumusi. To haka Shi'a suke akasa abubuwa. Yanzu akwai hadisan falalar auren mutu'a a Shi'a, akwai kuma. Tun da na ga ana ɗan tattauna maganan nan, to ba mamaki in mun koma za mu dinga tattaunawa duk sati, za mu ɗauki rana ɗaya wajen kawo karatu masu bin musu bi. To nan gaba ita matsalar khumusi a Shi'a, to littafi za mu ɗauko su kutun mu sa mu sauke don kusan ta ina suke sata kuɗin mutane ta khumusi. Kuma wallahi malaman su mu'asirai da yawa sun faɗi cewa da za a cire khumusi a Shi'a, da yawan waɗanda za su daina Shi'a suna da yawa. Eh, sai suka dawo sai suka ba khumusi muhimmanci sama da zakka. Kuma ita masarifin zakka da kuma masarif na khumusi, ai khumusi Allah ya faɗi cewa ana samun shi ne ƙarƙashin ganima. Wa alamu anna ma ganimtum bi fa anna lillahi khumsahu. To shi mutum yana zaune ba inda ya je bai yaƙi da kowa ba, amma a dinga kawo masa khumusi, khumusi, eh, khumusi. Sai suka dawo suka bata muhimmanci sama da zakka, suka ba auren mutu'a. Cikin ƙalubalen da ne ana ya ce tun da ɗan Shi'a kuna cewa auren nan halal ne a yanzu, kwanan nan ba na ga rigimar da Profesa Makarishi ma ya je ya ɗauko ba, har yana cewa wai auren mutu'a, wai akwai malaman da suka ce wai ya halatta, cikin ƙarerayen da wasu malamai ma suke. Shi yasa na fara rubutu kan wannan matsalar. Dukkan zantukan da malamai suka yi a Malikiya kakaf, wannan matsalar sai da ta za babu zancen da ban karanta ba akan abin da ya shafi duk kuma wani kauli a Malikiya da zai ce maka wani malami ya ce auren mutu'a ya halatta, kauli ne shas. Amma a karanta Muwadda, a Kitabun Nikahi, Maliku ya ruwaito auren magana cewa auren mutu'a haramun na cikin Muwadda ko bai ruwaito ba? Sannan adiba Mudawwana a gani, akwai inda Maliku a Mudawwana ya ce auren mutu'a ya halatta. Haka kawai na wannan shi a kwanan nan aka tsana ya ci bakin rawani, sai ya ce wai Maliki ya yi kauli biyu. Eh, wai Maliku ya ce wani gurin wai auren mutu'a makaruhi ne, gurin kuma ya halatta. Saboda ɗan shi a bejin kunyar ƙarya. Kun fahimta? To haka suke. To don haka sai ya zamanto Suke wannan magana. Saboda haka akwai abin da ake ce masa zance shaz, ƙauli shaz, zancen da za a iya fita ƙa'ida in an yi shi, ko da malami yana ƙarƙashin mazhabar yi shi, in an tashi ba a ƙirga shi daga cikin zancen mazhabar. Magana ce da ta fita ƙa'ida. So duk maganar da zaka karanta a mazhabar Malikiya a ce maka wani, ka yi ƙoƙari ma ka san usul na Malikiya ɗin. Shi yasa ɗaliban da muke karatu da su yanzu, karatunmu na wata-wata, shi yasa dole ne zamanto daga cikin abin da yanzu zan yi tarkizi a kan shi, akan abin da ya shafi sanin usul na Malikiya da usul ɗin da yake al-muttafaqu alaiha da al-mukhtalafu alaiha, dan kada wani ya zo yana maka ƙarya da sunan Malikiya. Ka gani, ka je ka karanta ka gani da akan alqawaidul fiqhiyya na Malikiya da usul na Malikiya, me ka'idar auren mutu'a yake kai. Ballantana wani ya zo ya yaudare ka. To a ajiye wannan. Ai yanzu wata yarinya ta yi tambaya da ake cewa idan an je an samu wani mutum ya bannan ya tafi wata ƙasa saboda yana cikin matsuwa a cinye wani auren ko, to sai ta ce to ita kuma da aka bari a nan ai ba gunki ba ce ita ma ko? In ya halatta in mijin ya tafi can ya aure a can saboda shi mutum ne, ita ma ai a nan mutum ce ko? To ya halatta yadda wani auren a can, ita ma a nan ta yi, tunda duk matsalar inna kullum fiha ne ko kuwa? To masu halattawa a can saboda lalura, ita ma sai su halatta mata a nan saboda lalura, ko ba shi kenan ba? Shi ma mutum ne, ita ma mutum ce. Tambaya ɗaya kawai za ku yi kan matsalar auren mutu'a. Dinnan gurin kowa ba wanda bai alfahari da mamashi da baban shi ta hanyar an yi aure na dindindin an kawo shi duniya. Dan Allah, tun da ake auren mutu'a a Najeriya ko ake yin shi'a, kun taɓa ganin ɗan da ya hau social media ya ce shi yana alfahari da mutu'a saboda shi ɗan mutu'a ne? A masu aƙida, kun taɓa ganin wanda ya tara maka 'ya'yan shi ya ce waɗannan 'ya'yan nawa ta hanyar aure da dindindin na haife su, waɗannan kuma 'ya'yan wa? To in kun isa, kuna jin abin da kuke, kun yadda da gaske addini ne kuma abin daidai ne, to dan Allah gobe, ko dai in kai mai gida ne, ka ƙirga 'ya'yanka ka ce wannan kasan jama'a da kuke gani a matsayina na ɗan Shi'a, saboda tsabar yadda da mutu'a, wayannan 'ya'yan alhamdulillah ina gode ma Allah ta hanyar mutu'a na haife su, wayannan kuma su ne 'ya'ya na dindindin, ko kuwa? Ko kuma kai ɗan da kake jin an haife ka ta hanyar me, sai ka fito sai kai alfahari ka ce to alhamdulillah, sai ka kafa kyamara gobe ka ce kana gode ma Allah saboda tsabar yadda da ni ɗan Shi'a ne, jama'a kowa ya shaida ni faɗan mutu'a ne. Inda gaske ne, su da kansu tunda ba za su yin haka ba, wallahi saboda ba su gamsu hanyar arziki ba ce. In kuma mutum ya gamsu kamar yadda ni da kunan kowa zai alfahari shi ɗan aure ne ta hanyar sunna, aure na dindindin ko, to sai mutum ya fito yi.
Wanda Allah ya mai admission haihuwa.
An gane? Allah ya kiyaye. Kuma yadda ka je zaka faɗa, duk wanda ka lallaba ka ce kana son ishi zaka yi auren mutu'a da ita, ka lallaba ka gani zai baka. Kuma wallahi ko da suke cewa wai auren mutu'a, ai na fara bayani a Kafanchan da ne na ce akwai fuska ta kai 20 tsakanin aure na dindindin da auren mutu'a da ya raba su. Kai, bari mu faɗa muku, a addinin Shi'a ba, hatta maganan aure na dindindin ba dole ba ne sai da wali. Ba wai auren mutu'a ba, ni na karanta gashi cikin Usulul Kafi a Kitabun Nikahi, ko auren dindindin ana iya yin shi ba wali, ba shaidu, ballantana auren mutu'a. Yaudara ce kawai. Wataƙila wani ya iya cewa ai a sunna ma akwai, sai mu ce maka Abu Hanifa nake da wannan fahimtar, kuma fahimtarsa kuskure ce, ce ana iya aure ko ba dan mu Allah bai dora mana sai mun bi wani mutum 100% ba sai manzon Allah. To wannan ita ce maganar da kuma in ka faɗa kan wani malami sai su ce ka rena shi. A kai kuma da aka ce abu annabi, kai ka rena annabi ne? Da gaske, ko ta ma daɗi ko kattama, ba wanda Allah ya ɗora mana sai mun bi shi 100% sai manzon Allah.
Kuma wallahi a shirye muke, duk wanda ya faɗi magana ta ci karo da ta Annabi mu ajiye mai kayan shi. Shikenan kawai. In ta ma daɗi ka karɓa a haka, in kuma kana ganin wannan malamin dan an ci ya yi faɗi magana ta saba wa ta Annabi an ajiye an rena shi ne, kai kuma ka rena Annabi. Shikenan, a tafi a haka. Ko ba shikenan ba? To saboda lokaci, a nan gurin malaman Shi'a sai da na ƙirga malami sama da malami 40 da suka yi waɗannan maganganun cewa lallai in Shi'ar mutanen Kufa, hadda Muhammad al-Baqir al-Bahbudi wanda ya littafin Sahihul Kafi, a littafin sa Ma'alimul Mahajja fi Ihya'il Hujja. Wannan kenan da ragowar malamai. Saboda lokaci zan tsallaka, zan tafi kan wasu abubuwa. Wa'annan na basu tun da na faɗa na ci galibin abubuwan da muke yanzu, insha Allah yanayi zai bayo. Akwai ɗan uwa Malam Nuruddin Abubakar da Lambauci. Wani dalili ya sa yanzu mun fara tsari da shi cewa abin da na rubuta ta irin wannan hanyar binciken, shi kuma zai dinga tansikin shi, bahasin za mu dinga fitar da shi a matsayin littafi. Waye ya kama al'imamu Hussein hannu da hannu ya kashe? A'a, ai a dunkule. Ai na sha faɗa a gurin karatu, na ce me yasa kisan al'imamu Hussein ya shahara amma masu kisan ba su shahara ba? Me yasa? Malamai sun ambaci waɗanda suka fi shahara. Akwai Zur'atu bin Sharik at-Tamimi, mutum ɗaya. Akwai Sinan bin Anas an-Nakhai, biyu. Akwai Shamras bin Zaljawshan ad-Dibabi, uku. Akwai Khawli bin Yazid al-Asbahi, uku ko huɗu. Akwai Salih bin Wahab al-Yazni mimman asabahu fi asna'il qatl, haka wasu kace wannan yana daga cikin wannan suka samu al-Imam Hussein lokacin da ake yaƙi. Akwai Malik bin Nusair al-Kindi, i'tada alaihi fil ma'arakati wa dhukiru annahu darabahu. To amma abin da yafi shahara mutum uku: Sinan bin Anas an-Nakhai, Shamr bin Zuljawshan, sai Khawli bin Yazid al-Asbahi a cikin wata. Amma waɗanda suka fi shahara waɗannan mutum biyu, da Sinan bin Anas an-Nakhai da Shamr bin Zuljawshan, su suka kama al-Imam Hussein hannu da hannu suka kashe wayannan mutanen. Allah ya tsine musu albarka. Wa'annan adadin wa'anda aka kashe tare da al-Imam Hussein, malamai suna da zance ya kai guda shida. Ƙauli na farko shine akwai wanda suka ce mutum 72, akwai wanda suka ce mutum 78, akwai wanda suka ce 72, 78, 82, 87, 88, sai 90 ko abin da ya haura haka. Amma abin da ya fi shahara gurin malaman tarihi mutum 72 ne wayanda aka kashe a wannan waƙiyar. Cikin sunayen waɗanda aka kashe waɗanda suke da alaƙa da al'imamu Husaini, waɗanda suka fito daga Banu Hashim, na farko akwai al'imamu Husaini shi kan shi ɗaya, akwai Al'abbas bin Ali bin Abi Talib. Ku kiyaye, ba al'imamu Husaini ba ne. Inda gaske mutane sai dai a kun an zo a rububi sai a ce kai al'imamu Husaini da iyalan gidan Annabi da aka kashe, sai a tafi a rububi kawai. Amma duk duniya ba ta jin sunan kowa sai wa? Akwai Al-Husaini bin Ali, akwai Al-Abbas bin Ali, akwai Abdullahi bin Ali bin Abi Talib, akwai Jafar bin Ali bin Abi Talib, akwai Usman bin Ali, wanda akwai Abubakar bin Ali bin Abi Talib, sannan akwai Al-Aliyu Al-Akbar bin Hussein, akwai Abdullahi bin Hussein bin Ali, wannan shi ake ce masa At-Tiflur Radi, akwai Al-Qasim bin Hussein bin Ali, akwai Abdullahi bin Al-Hasan bin Ali, akwai Auna bin Abdullahi bin Jafar bin Abi Talib, akwai Muhammad bin Abdullahi bin Jafar bin Abi Talib, akwai Abdullahi bin Muslim bin Aqil bin Abi Talib, akwai Muhammad bin Muslim bin Abi Talib bin Muslim bin Aqil bin Abi Talib, akwai Jafar bin Aqil, akwai Abdulrahman bin Aqil bin Abi Talib. Zai baka waɗanda suke fito daga Banu Hashim, ‘yan uwan al'imam Hussein na jini, mutum 18 aka kashe. A daidai lokacin da in ka haɗa, in muka ce 72 wanda suke haye akan dokuna tare da ɗaliban al'imam Hussein gaba ɗaya, mutum 30.
Wato waɗanda suke haye akan dokuna cikin mutum 72 da aka kashe, mutum 32 su suke kan dokuna, mutum 40 a ƙasa suke, ko abin hawa ba su da shi. An gane? To wannan zan rufe da abu na ƙarshe a wannan gabar. Na faɗa na ce da wannan matsalar ta wanzu, wa'annan zuri'ar ta wanzu, da gabar da 'yan Shi'a suke so su kunna tsakanin sahabbai ba za su samu dama ba. Tun da yanzu wannan littafin da ke hannuna gashi, wannan littafin da wasu daga cikin littattafai da suke hannuna, ko in banda wannan, bari in gani wannan littafin. Kaga Yawm Taf maqtal al-Imam Abi Abdullah Shahid, a kagan shi, wanda yana cikin littattafan da nake hujja da su. In na ɗauko magana sai in tsara ta a nan. Shine Yawm Taf maqtal al-Imam Abi Abdullah al-Husayn Hadi an-Najafi. Kaga shine wanda ya rubuta littafin. Kaga asalin bangon littafin nan, Hadi an-Najafi. Kaga asalin yadda sunan littafin yake a nan. To yanzu idan ka zo wannan littafin, idan ka tafi shafi na ɗari da nawa da 67, zai baka daga shafi na 167 a nan gurin. Ita ce matsala ta ƙarshe da nake so abin nan. Jama'a, nan gurin ga duk wanda ke iya karatu zai ga gashi an sa maktala Abubakar bin Hassan bin Ali bin Abi Talib, inda aka kashe Abubakar ɗan Hassan, Hassan ɗan Ali bin Abi Talib, a daidai lokacin da 'yan Shi'a ba su da wanda suka kafa gaba da shi sai na Abubakar. Dan Allah ka bincika environment ɗinku, ka taɓa ganin ɗan Shi'ar da ake rayuwa da shi a yanzu ya haifi ɗa ya sa mai suna Abubakar? To ga al'imamu Hassan ji ɗan Sayyidina Ali ya haifi ɗa ya sa masa sunawa Abubakar. Yanzu wannan zuri'ar da ta girma ta wanzu a duniya, sai wani ya zo ci maka akwai gaba. To tambayar da za ka fara yi, mutanen da aka ce akwai gaba da rigima tsakaninsu, ya aka yi Alimamu Hassan ya haifi ɗa ya kawo sunan mutumin da yake maƙiyin Ahlul Baiti ne, ya zalunce su, kuma ya sa sunan? Kun ji na ɗaya? To wannan littafin in ka sake tafiya shafi na 170 daidai, zai sake baka nan gurin. Kaga maktal, gashi nan, kaga maktal Abubakar bin Ali bin Abi Talib, inda aka kashe Abubakar ɗan Sayyidina Ali da Hassan da Husaini da wannan babansa ɗaya, Sayyidina Ali ne ya haife su. To ya aka yi waɗannan mutanen da ake faɗa wa duniya maƙiya Ahlul Baiti ne, ta yaya aka yi Sayyidina Ali ya haifi ɗa da kanshi ya ɗauki wannan sunan isa har aka zo Karbala aka kashe shi? Ya aka yi? Wannan ita ce haƙiƙar da 'yan Shi'a ba sa so a sani. Shi yasa kaga kullun suna yayata maganan kisan al-Imam Hussein. Ai na faɗa a munasabar kwanakin na ce gashi na kawo hujja, 'yan Shi'a sun ce da Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa su kashe manzan Allah, kuma haka yake a rubuce a littattafansu. Idan ya tabbata kashe annabi aka yi, da ranar da aka kashe al-Imam Hussein da ranar da aka kashe annabi, wace rana ce ya kamata musulmi ya bata muhimmanci wajen bakin cikin an kashe wani? To ya aka yi 'yan Shi'a ranar kisan al'imamu Husaini ita ta shahara a gurinsu, ranar da suka ce kashe annabi aka bata shahara ba? Kuna ganewa? Idan ka sake tafiya cikin wannan littafin a shafi na 179, za ka ga shafi na 179 a ciki, wannan shi Abubakar ɗin ma a nan cewa Majalisi ya ambata wa ƙali ya ce sun mataƙaddaman ikhwatul Husaini azimina ala an yamutu dunahu. Sai ya ce fa awwalu man kharaja minhum Abubakar, farkon wanda ya fara fita ya fara mutuwa kafin al-Imam Husaini ya mutu, wannan Abubakar ɗin ɗan Sayyidina Ali.
Saboda haka wallahi yadda ka san Kirista da Musulmi ne. Yanzu da Allah in an tashi ambatar san Annabi Isa a baki, waye yake ganin in ka taɓa Annabi Isa ka taɓa shi? Ba Kirista ba? Ai gani yake Annabi Isa na shi, kai ba naka bane. Amma hakikatan Annabi Isa na musulmi ne ko ba na musulmi ne? Da mu da su, waye ajiye Annabi Isa inda ya kamata ajiye shi? Ba haka bane? To wannan ita ce bambancin tsakanin aƙidar sunna da Shi'a. Mu mun tsaya inda waɗannan mutanen suka karantar da mu. Shi yasa a gidan ahli sunna sai ka samu Abubakar, ka samu Umar, ka samu Usman, sai ka samu Ali da Fatima da waye ko? Saboda duk mun yi riko da karantarwar duka kamar yadda Sayyidina Ali. In ka tafi shafi na 182 zai baka, za ka ga cewa ga abin da suka faɗa a nan gurin. Shafi na 182 nan, shafi na 182, shafi na 187 da 8. Ka ga nan gurin Umar bin Ali bin Abi Talib, Umar ɗan Sayyidina Ali. Ka taɓa jin ɗan shi a matsiyaci ya ce maka sai na Allah da ɗa Umar? Ka taɓa ji? Idan ka sake tafiya a wannan littafin, za ka ga haka akwai Usman a shafi na 180, 179, haka zai baka. Bari ka gani abin da zai baka. Ka gani nan gurin ban sa alama ba, amma ka ga nan gurin zai baka maktal Usman bin Ali bin Abi Talib, inda aka kashe Usman dan Ali bin Abi Talib. To da al-Imam Hassan da al-Imam Husaini da Sayyidina Ali babansu, wa'annan sunayen na sahabban nan masu mutunci duk akwai a cikin 'ya'yansu. Amma ɗan Shi'a saboda matsiyaci ne, zindiƙai, kun ɗauko aƙida ta munafunci a zuciyarku. Yadda ka ga munafikai, Allah ya ce wa idza ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum, in ka gansu jikinsu zai baka mai sha'awa, amma wa in yaqulu tasma'a mai ka annahum khushubun yahsabuna kulla sayhatin alaihim al-adu qatalahum Allahu anna yunfakun. To haka munafikai haka suke kullun, zaka da suna maganan haɗin kai, sai ka ɗauka da gaske so suke a haɗa kai. Ku daina yaudarar kanku. Muna karanta littattafan mutanen nan, mafi ƙaranci ina ganin in za a girmama karatu da bincike da ilimi, duk wanda bai saurare ni ba in faɗa mai maganar aƙidar Shi'a, kai bai kamata in zauna ba kai za ka mun bayani mai Shi'a, ba daidai ba ne. Wani in ka tambaye shi ko littafinsu ko ɗaya bai da shi, bai mallaki komai nasa ba, amma ka zo kana magana yana magana, saboda renin hankali da renin wawa. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka yanzu mun fara faɗan waɗanda aka kashe ainihin wato a Karbala, ka ji adadin waɗanda suka mutu. To yanzu mun fara faɗan waɗanda, to za mu ƙarasa har mu kai zuwa ga warware shubhar cewa Yazidu ne yasa aka yi kisa ko ba shi ba ne. Sannan in shi ne, mai dalili? In ba shi ba ne, mai dalili? Sannan Yazidu sahabi ne ko ba sahabi ba ne? Ba sahabi ba ne. Mutane ba san wannan ba. Mutum sai ya fito sai ya ce Allah ya tsine ma Yazidu. Yazidun ya kamata ka fi bayani wanne kake nufi, don Yazidu guda biyu ne. Akwai Yazidu sahabi, dan uwan Abu Muawiya, babansu shine Abu Sufyan. Yadda Muawiya sahabin Annabi ne, haka wannan Yazidin dan uwan Muawiya ne, sahabi ne. Shi kuma wannan Yazidin da ake magana akan shi ba sahabi bane, yana ɗabaka ta tabi'ai, sai da Annabi ya bar duniya aka haife shi. Saboda ko da al-Imam Hassan ya bar duniya gabaki ɗaya, shekarun Yazidu lokacin ko shekara 30 bai kai ba. Amma muƙaddara Yazidu ko ba musulmi bane ko kafiri ne, ya tabbata ai Allah bai yadda ba abinda ba nashi ba mu dora. Me yasa Allah ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu ko aqrabu littaqwa? Kamar yadda na bi kes ɗin wannan matar, na ce wannan matar ka ajiye maganar addini, na ce na rantse da ta da addini aka kawo min kes ɗin nan, wallahi sai na bi mata haƙƙinta.
To kuma alhamdulillahi, Allah ya saka wa Hajiya Amina wannan wacce aka bata kwamishinan harkokin mata. Daga jiya da ta ga abun, yau ta tura an je da mota an ɗauko matar da yaranta, cewa akwai inda za su ajiye ta sati 2 kafin a yi gyaran ɗakin da za a gyara. Mun lissafa ɗakin da take da inda zai ci, ina ganin wajejen 500,000 haka da wani abu. Gyara na emergency. In kuna so Allah ya tausaya muku ya baku shugabanni na kirki, irin wannan matsalar a cikin society ku, ku daina barinta. Amma Allah ba za yi ba ku zo a zalunci mara ƙarfi a cikin ku kuna kallo, ba wanda zai zara ido, ba wanda zai tashi wani abu, sannan kuma kuna jiran wani haka kawai. Saboda Allah yana jin tsoron ku, shi kuma sai ya kawo a shugabanci wanda zai tausaya muku. Sai yasa ko kuna ganin ga abu ya kamata shugaban yi, wala ba zai ba, dan kuma akwai abin da ya kamata ku yi kunki. So saboda haka saƙo ya kai. Kuma ta faɗa min irin matakan da za su ɗauka akan duk abin da muka faɗa. Kuma alhamdulillah, daga jiya da na je wajen nan da kaina na saki saƙo, musamman waɗanda suke manyan jami'an tsaro a jihar nan, hankalinsu ya tashi akan wannan abu da aka yi. Kuma lallai suna goyon bayan cewa dukkan irin matakin da ya kamata a ɗauka, da izinin Allah za su ɗauka. Allah Maɗaukakin Sarki, hajiya wacce take kwamishiniya ce ta mata, Hajiya Amina ta Women Affairs, Allah ya saka mata da alkhairi. Dama na san irin ƙoƙarin da take yi kafin wannan lokacin. Akwai koke-koken da ta yi ta mana, ba mu samu lokaci ba, amma gobe zan taka zan je ma'aikatar da kaina. Ana samun issue ɗin yara waɗanda ake yarwa ko a haife su ko kaza ko kaza. Ta ce abun baƙin ciki, waɗanda ba musulmi ba su suke zuwa gurin suna neman a ba su ‘ya'yansu, adopting ɗinsu, mutanen mu ba sa zuwa. Kuma duk wanda aka yar a nan area, galibin su musulmi ake yarwa. Kuma in mutum ya ji ya bi, ko ba musulmi ba ne, in ya cika ka'ida na a bayar za a bashi. Sai ya zamanto wata musulma ta haifi wanda ba musulmi ba ta wata hanya wacce bai dace ba, amma kuma yanzu sakacin da za a yi da hanyar da zai tafi tafi wannan muni. Sai wasu wani ya zo ya ɗauke shi, sai ya je ya riddantar da shi. Kuma sakacin mu mu musulmin mu ya jawo. Abin da ya kamata mu tashi mu yi ba shi muke yi ba. Baƙin ciki da hassada ya mana yawa a fili. Duk wanda Allah ya ɗaga cikin mu, ba ma jin hankalin mu zai kwanta sai mun ga ya dawo daidai da mu. To sai a dawo shi kenan.
Saboda shegiyar.
Eh, saboda shegiyar. Allah madaukakin sarki ya mana tawfiki, ya sa mu gama da duniya lafiya. Wani yaro dukari da ga wannan in shi an da ba su da mutunci, wani yaro da ya haifa da ya sa mai suna Abubakar, da wani dan shi ya tambaya mai sunan shi, sai ya ce Abubakar. Wai sai ya kalli malam sai ya ce, "Allah ya tsine ma ɗan," saboda ya sa mai suna Abubakar. To ku gane cewa da sai na Ali yana duniya yayi wannan, yadda suka ce Allah ya tsine ma ɗanka, su ma haka za su faɗa. Ai ba mutunci ba ne da su. So magana ta ƙarshe da zai na gama, sai in mun haɗa a gobe a masallacin mai Ingila. Magana ce da ta fara tasowa yanzu a jihar Kaduna, musamman watakila na gani ɗazu a BBC an ce gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauko wanda ba musulmi ba a matsayin mataimakin gwamna. To shine mutane suke tuntuɓa su ci mu mai ra'ayinmu. Na ce a to ku dama tun can dama ba ku san ra'ayinmu ba. An yi Muslim Muslim ɗin nan, kun ce an yaudare ku, ko ba ku kuka ce ba? To tunda kun gane Muslim Muslim yaudara ce, to shi mai girma gwamna abin da ya kamata ai kare ba hanyar da za ku ce an yaudare ku, an yaudara da addini ku, ko ba kai kamata ai ba? An yi Muslim Muslim ɗin nan, kun ce ma kai daga ƙarshe waɗanda ba musulmi ba su suka fi amfana da gwamnatin. Ba ka haka faɗa ba? To mu ma ba mamaki nan gaban aka yi kiristan kiristan, watakila mu ma musulmin mu fi alfana. Ai duniyar juyin juyi ce, ko kuwa? Eh, duniya juyin juyi ce. To mu dama mun faɗa, ba ma tallan ɗan takara dan addini. A'a, ita Najeriya yanzu Maganar addini, duk yaudarar da za a yi wa mutane da rigar addini an yi. Ba wannan yanzu al'umma take buƙata ba. Al'umma tana buƙatar shugaban da zai shugabance ta daga kowane ɓangare, ya fito ya kwatanta mata adalci. Lala wannan ba shi ba ne matsalar 'yan ƙasa? Eh, shi ne abin da ake buƙata. Saboda haka mu wannan na ce a wannan kasan kowa da nashi abin nan. Kuma ni ba ruwana da mataimakin, ba shi nake da alaƙa da shi ba, ni gwamna nake da alaƙa da shi, kuma ni shi zan yi. Yawwa, ko ta ma daɗi ko katta ma, in lokacin zaɓe ya zan yi da kiyarin Uba Sani zan ci a zaɓa. To a zan ci a zaɓa. Eh, kuma in na faɗi wannan saƙon ka fahimce ni, ina faɗar saƙon ne ga wanda ya yadda ni malamin shi. Dan Allah in baka yadda ni malamin ka ba ne, dan Allah saƙon bai dame ka ba. Ina mamakin mutane wani lokaci abin da bai shafe su ba sai su zo su yi mai, sai su ɗora wa ainihin wato sai su ɗora ma kansu. So wannan shine. Saboda haka a tsarin doka ta ƙasa dai bai yi laifi ba. Kuma tunda kun ce yaudara ake yi da sunan Muslim Muslim, to kaga ni ban ga laifin mai girma gwamna bai kauce ma hanyar da za ku sake cewa an yaudare ku, ko kuwa? Kuma jihar Kaduna jiha ce da kowa, ko ka yadda ko kakka yadda, ta haɗa musulmi da wanda ba musulmi ba. Da Allah, da kafin Muslim Muslim ɗin da bayan da aka yi Muslim Muslim ɗin, a yanayin tafiyar da tsarin shugabancin mai ya canza? Eh, ita wacce aka ɗauka mace ce. Kwanan nan na je Kafancan, na ji koke-koken da mutane suke a kanta. Ko ni na ji koke-koken da a ai ba sai na kira sunanta ba. Ni na ji koke-koken da mutane suke a kanta. An fahimta? So saboda haka daga sanda aka ce an ɗauko ta a matsayin wacce ba musulma ba, shikenan sai jihar Kaduna ta koma daular musulunci? Eh, saboda haka tunda Allah ya jarrabe mu ƙasar haka za a zauna. Musulmi ba zai iya koran Kirista ba, Kirista ba zai iya koran ba musulmi. Saboda haka mu muna addu'a ne Allah subhanahu wata'ala ma ya sa a yi zaɓen lafiya a gama lafiya. Ko ba shikenan ba? Da kuma ba sai na faɗa maka ba, ka san inda zan yi. In lokaci ya in na fitar da sako bai shafe ka ba, in kai ba ɗalibi na ba ne. Halas kawai shikenan kawai. Saboda haka muna
Yana kudu muna gabas.
Saboda haka muna addu'a ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Allah ya masa tawfiki, Allah ya taimake shi, Allah ya riko da hannunsu. Akwai wata lalacewa da ta same mu. Na faɗa nan gaba yana cikin matsalolin da nake rubutu a kansu yanzu. Hukuk na shugabanni akan al'umma. Akwai wani abu da na fahimta jiya a masallacin Khamis Almisri da muna karatu. Kun ga mun faɗa, na ce zakkar da Sanata Abdulaziz Yari ya bayar ta hannunmu wannan shekarar, da adadin mutanen da aka ba, da yadda wannan amfanin ya taɓa mutum sama da 2,000. Kuma na faɗa na ce a 'yan kwanakin nan ya taimaka wa ɗalibai da za su yi karatu sun kai mutum 2,055. Kuma na ce a jihar Zamfara sai da aka ɗauki local government guda 19 nan, kowace local government 14 ko? To aka ɗauki kowace jiha, aka ɗauki mutum 50 50, aka tura musu naira miliyan 1 1 a matsayin zakka. To sanda kake wannan bayanin, ka kalli fuskokin mutane da kyau, za ka ga in kana bayanin shugaba wani alheri ba daɗi suke ji. Ƙwarai, abinda mutane suke so shine sanda duk ka zo kan shugaba ka tsine mai albarka, ka kutuntuma mai, ka la'ance shi. Eh, ana daɗi, ai malam ya ci uban yau, a ai malamin Allah kenan. Haka mutane suke so. To abin da ya kamata a babin insafi, in wata rana mun zo mun ce shugabannin nan ba su kyauta ba a nan, ran da kuma suka yi daidai, adalci shine mu ce nan gurin an yi daidai. Amma ɗabi'ar mutane ka ce wai sai dai a ji ba daidai ba a bakinka, ina maganan adalci yake? To wannan yana cikin nau'in zaluncin da muke mu'amalantar wasu da shi. Mu ba masu ai mana wannan mu'amala. Mu muna so in mun yi daidai da abin da ba daidai ba, lokacin da ka yi abin da yake na ba daidai ba aka ce ba daidai ba, in kai daidai a faɗi daidai ɗin. Amma mu muna so dimin da'iman akan wasu mutane kullum mu faɗi ba daidansu ba, in an yi daidai kar a ji a bakin mu. Allah madaukakin.
Wannan matsalar za mu samu lokaci za mu yi mata cikakken bayani ko kuwa? Ka ni ba ruwana, duk wanda ya je ya ɗauko, ya je ya ɗauko. Kowa ya san matsayin mataimaki a jiha ko a ƙasa, ko ba haka? A'a, ni ban faɗa ba, amma kowa ya san wa yana ma alheri. Allah ya samu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana ganin wancan ya shaida ne.